Gidauniyar Mun Gani a Ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Surajo Yazid Abukur tare da sauran ƙungiyoyi sun tarbi ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC bayan ya dawo daga ƙasa mai tsarki yayin da ya halarci aikin hajjin bana. A ranar Litinin 1 ga watan 8 shekara ta 2022, ƙungiyoyin suka tarbi ɗan takara a bakin ƙofar shigowa cikin garin Katsina da ke garin Ɗanɗagoro domin nuna farin ciki da jin daɗi da kuma jaddada goyon bayansu a kan ɗan takarar domin ganin ya lashe zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa da yarda Allah. Da yake gabatar da jawabi yayin tarbar ɗan takarar, sakataren ƙungiyar masu kurkura na reshen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Malam Abdulaziz, ya ce sun fito ne domin tarbar Dr. Dikko Umar Radda domin nuna masa soyayya da kuma karamci.
Makasudin wannan taro namu, dan takararmu mai girma gwamna, wato Dikko Umar Radda, muka ji cewa zai zo ta hanya by land zai biyo mu, kuma ga muna yin wannan bawan Allah tun kan a primary election. Muna son shi cikin zukatanmu saboda cancanta shi da irin abubuwan da ya na alkhairi a wannan jiha tamu. Yasa muka zo muka ce to za mu tare shi kwanmu da kwarkwatanmu, duk wanda ke goyon bayan mu, wanda ke kishin mu, wanda ke son wannan tahiya tamu, wanda ke son ci gaban wannan tahiya tamu ta Dikko Umar Radda ɗan amana, ya zo mu tare shi don mu karrama shi. Wannan shine makasudin wannan taro namu.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Katsina ta Dikko, Alhaji Sani Digafe, ya ce sun zo ne domin su bi layin sauran ƙungiyoyin na tarbar ɗan takarar domin su ma su tabbatar ma ɗan takarar cikakken goyon bayansu a gare shi.
Wannan ƙungiya da ake gani nan gurin ta zo ne dalilin taron mai girma gwamnan gobe, saboda rabonmu da shi tun kafin sallah. Mun zo mu mai murnar dawowa aikin hajji da ya yi da kuma ziyara da ya kai wurare da makamantansu. Su wannan ƙungiya shine ta zo ta tare shi, ta mai barka da zuwa da kuma bangajiya.
Bayan ɗan takarar Dr. Dikko Umar Radda ya sabka a gidansa tare da rakiyar ƙungiyoyin, ya yi godiya ga ƙungiyoyin baki ɗaya bisa nuna masa wannan soyayya da kuma karamci. Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sannan ku da ƙoƙari. Muna ma kowa godiya wannan tara da kuka yi mana, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin ya Allah, amin.
Sai ka zumunci.
Daga cikin waɗanda suka tarbe shi sun haɗa da ƙungiyar Katsina ta Dikko, sai ƙungiyar Gwagware Media Writers da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.